Sai kira na biyu ga 'yan kogo. In an ce 'yan kogo, kana iya kiransu da ɗaliban Abdul Jabbar. Sai ɓangare na biyu, a mutanen wasu ɓangare na mutanen Kwankwasiya, dangane da maganar da na yi akan wasu 'yan takarkaru da ɓangaren Kwankwasiya suka fitar. To farko, ko shakka babu, kamar yadda a ɗabi'ance ba wanda yake jira a gaya masa cewa idan ya faɗi maganar da bata yi wa 'yan Kwankwasiya daɗi ba, duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, za su fito za su zage shi, za su ci masa mutunci. Wannan ba wanda yake shakkar wannan, ba wanda yake tunanin hakan ba za ta faru gare shi ba. A duk da kasancewar na faɗi waɗancan maganganun, an turo waɗansu yara ƙanana, na gansu, waɗanda waɗansu a cikinsu mu ne muke tsallakar da iyayensu mata kwata kan su isa aure, a aurar da su a yanzu su zo su haifi yaran. Kun ga yanzu kun zugo yaran da mu mun taimaki iyayensu mata suna yara, mun dinga tsallakar da su kwata da titi dan saboda kan mota ta buge su, ko dan saboda kar su faɗa kwata su ji rauni. Yanzu duk mun game wa iyayensu wannan goma ta arzikin. Yau an wayi gari rashin tarbiyyar da waɗansu suke koyarwa cikin tsarin Kwankwasiya yanzu ya sa yaran da muka taimaki iyayensu mata, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabi ya tambaye shi ya ce, "Ya Rasulullahi, a cikin iyayena wa zan bi?" Annabi sau uku yana ce masa, "Ka bi uwa, ka bi uwa." To abin mamaki, wanda mu mun taimaki iyayensu, domin waɗannan yaran duka 'yan shekara 28 ne, 30, shekara 15, 16, su ne kuke bawa 50,000, 30, waɗansu ma ku sa su zage mu saboda alkawarin data, saboda alkawarin za ku yi musu, kuma ƙarya ce. Saboda haka to zagi, ni ina girma kamar yadda nake, wanda ya san ni ya san ni a wannan social media, ani na girma zagi, kuma na girma. Bari in faɗa wa waɗannan masu barazanar da zagi da wata duk wata barazana, ni fa kamar yadda na sha faɗa, ba wai kai kana ma musulmi ba, ƙaramin shege, arna ma, arnan gaske fa. Ni wallahi bari in gaya maka, a wannan social media ina cikin wanda arna suke mun barazanar gaske, arnan gaske, ba kai ba ƙaramin ɗan iska. Arna waɗanda ba mu haɗa addini da su ba. In na ce maka arna, ina nufin waɗanda ma ba su da wani addini kwata-kwata. Akwai waɗanda suna ganin ni barazana ne a wurinsu. An yi lokacin da ba a daɗe ba, ko wata 2 ba a yi ba, ina jin babu wata ƙungiya wacce take ƙungiya ce ta Kiristanci wadda a Najeriya nan take hadda wajen Najeriya waɗanda ba su kira akan ni barazana ne akan su, ya kamata a kama ni ba. Kai ko ƙaramin ɗan iska ne kai. An yi lokacin da watakila idan mun yi firamare da kai, kai da ake zuga ka a baka 50,000, an yi lokacin da in tare da kai muka yi firamare, don ubanka ko haɗa, wallahi a firamare ma baka iya haɗa hanya da ni, domin na fi ƙarfinka. A cikin yaran da ake ba kuɗi, waɗanda idan ma da gaske ne a cikinsu akwai waɗanda da gaske mun yi firamare da su, akwai waɗanda a firamare ɗin in mun yi da su, na rantse da Allah haɗa hanya da ni a gurinsu aiki ne. Ku kun sani, kuma wannan maganar da nake faɗa kun san tabbas ce, haka yake. To ku da a cikin ku waɗanda har suke fitowa suna cewa wai tare muka yi makaranta ko waye muka yi firamare, kai ni da a firamare ba kai ba, in kana da yaya a firamare baya iya haɗa hanya da ni. A yau kuma shine ina kan yanzu na wuce wancan matsayin, ina a yanzu kai ne zaka yi min barazana ni? Saboda haka ka ci datarka da kyau, kuma ni ne ɗin nan, ni ne dai sanin nan, kar ka manta. Sannan abu na gaba, wannan zage-zagen naku, kun san banza a banza, iskar bazara, iskar damuna, to shine wannan zagin. Ni na farko, wannan zagin ba zai hana ni ci gaba da faɗa abin da ni nake ganin shine daidai ba. Dan ku in ku kuna rashin mutunci, ba kwa jin kunya ku zagi wanda kuke so. Ni da nake ganin akan daidai nake, ni zan ji kunya ku? Kuma wani da zai dinga tunanin cewa wai wani na ga a cikin su yana kafe ne yana cewa wasu suna ganin darajar malamai, saboda haka ba sa son wai in ja mutunci. Yanzu a tsarin Kwankwasiya a lokacin, to wanda ya fi kowa kima da daraja a tsarin Kwankwasiya shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa cikin malaman Najeriya gabaki ɗaya. Lokacin da Malam Aminu Daurawa suka samu matsala da Abba Gida Gida kan abin da ya faru ɗin nan, ban sani ba akan murja ne ko akan menene, kun tuna lokacin? Masu saurari na san za su tuna lokacin. Wani irin rashin mutunci ne ba ku yi Malam Aminu Daurawa? Wani irin zagin tsaman nama ne ba ku yi Malam Aminu Daurawa ba? Malam Aminu Daurawa ma da kansa sai da ya ajiye hukumar Hizbar da ka baya karara so shi dawo. To wai mutanen da a cikinsu akwai wanda mutum kamar Malam Aminu Ibrahim Daurawa, duk gudunmuwar da yake basu, za su iya ci masa mutunci saboda muradinsu, saboda muradin masu gidansu. Wa yake magana irin mu? Saboda haka ni dan kun zage ni, dan kun ci mutunci na, na rantse da Allah sunan abin da kuka yi min ladan gabe.
Dan in dai za ku ga mutuncin wani malami a Najeriya, to Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne, to shi ma kun ci mutuncinsa. Da kuma waye rage a cikin ku? Akwai wanda sun ci mutuncin iyayensu saboda Kwankwaso. A cikin ku akwai wanda sun yaga wa babansu da babansu rigan mutunci ba dan komai ba, dan Kwankwaso. To kuma waye ake maganin mu? Saboda haka ni na wallahi a cikin ku babu wanda yake da idan da zai iya zare mun, babu shi, babu shi. In ni ko inda nake kuwa ni a Abuja, inda nake, daga inda nake karatu zuwa inda gidana yake, na rantse da Allah, da wasa wani ɗan daba da ake zuga su ake cewa su yi mutum fata-fata, wallahi da wasa wani ɗan daba ya gifta inda nake zo yi mun hauka, na rantse da Allah ya bata. Ni ne nan na faɗa. In kuma mutum yana tunanin shege ne shi, yana da ɗaurin gindin da za a zuga shi ya yi mun daba ko a masallaci na ko a gidana a nan Abuja, dan Allah a cikin ku ina son wani ya taimake ni ya gwada, na rantse da Allah ya tafi, in ji ni. Saboda haka ba wata barazana da wani wai mutum wai yadda kake jin ba Kano ne kai da kake ba kawai ma typical dan iskan ga ni fa baba na haifaffen gudun ne, ni kuma haifaffen Kano Municipal. A cikin kwakwan da isa ni a cikin kwakwan da isa gan Kano da ai da ka jin murya ta ma kai ka san baka buƙata a ce maka ni dan Kano ne wa walidin wa ma walada ƙarya uban kai. Ni ba wani a cikin ku wallahi mai buɗe ido babu shi. Wallahi sun matallahi idan ba ganin mutuncin mutum nake a cikin ku ba in rusuna mar wai tsoro kai ka sai ku zo ku turo yaran da akwai a cikinsu wanda ko ciro ma bai taɓa zuwa ba, kura tsinanne in ka gan shi a kura shinkafa suka zo siya da babansa. Irin waɗannan za ku turo su ne za su zo. Ni akwai wanda zai yi min barazana a cikin ku? Na rantse da tsarkin mulkin Allah babu shi. Saboda haka kuma dukkan maganganun da na faɗa ina na akan bakana. Wannan mutumin ɗan Gwarzo ɗin nan, wannan kwamuran ne kowa yadda aka zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamna ba 'yan Kano, ba wai maganar Izala nake ba. Duk mutumin da da gaske yake son Annabi, ba wanda zai bashi ƙuri'a. Ba za mu bashi ƙuri'an mu ba, mun faɗa mun maimaita. Ai lokacin da yayi magana ya ce zaluntar Abdul Jabbaru aka yi, ai mun riga mun mai da martani. Da muka bai masa da martani, irin suwar kal sun fito sun ce ba sa buƙatar ƙuri'a mutum da mun ce mun yi maganganu akan irin waɗannan, musamman akan abin da ya shafa abin da ya matsala da ta faru akan Malon Triumph, suka ce ba su san ƙuri'an mu da sauran duk maganganu irin waɗannan. A lokacin da aka yi maganganu irin waɗannan abubuwa suka yi damage, an zo an ce ba su to dama ya za a yi mu ɗauki ƙuri'an mu ba wannan mutumin? Ba za mu ba shi ƙuri'a ba. Mun faɗa kuma mun maimaita, kuma ba abin da zai faru in mun hana shi ƙuri'a. Mun hana, wallahi ba abin da zai faru. Kuma ni wani a cikin ku mun barazana, ni da nake rigima da arnan gaske, wani ɗan iska da kai idan a Goron Dutse kake ba ka iya, in kana Goron Dutse ne tsinanne, akwai wanda daga Goron Dutse sai sati bai je Gadon Kai ba. Akwai wanda in a Gadon Kai yake sai sati bai je gidan Murtala ba a cikin ku. Akwai wanda a gidan Murtala, kusa da gidan Murtala, Ƙofar Nasara gidansa yake, sati yake yi bai je fly over ba. Ni sa'an ka ne? Wallahi ka kama, wallahi ku kama kanku. Wallahi mu nan, ni nan wallahi mun ci dubu sai ceto. In dai a rigima ne a social media, wallahi ku nemi sa'an yinku. Kuma duk zagi na, kamar inda na faɗa a farko, zagi mu an nuna mu a social media nan an ce mana ba ma ƙaunar Annabi. Ai ƙarshen zagi kenan. Akwai wani zagi da za mun da ya wuce wannan? Duk abin da za ka yi mun bai kai wannan ba. Mu duk abin da za ka faɗa ka daɗe, ka ɗora, ka ci gaba da faɗa. Akwai lokacin da an ce ka faɗa kai ba za ka fara faɗa ba, amma yanzu kada lokacin ka ne za ka iya faɗa duk abin da za ka faɗa. Ban zage ku ba. Abin da na ce ba za mu yi shi ba. Kuma na ce Warkal a matsayinsa na ɗan takarar ɗan majalisa ya ce ba su san ƙuri'an mu, yanzu yana so wai akan wannan ne wasu marasa kunya waɗanda mun tsallakar da iyayensu kwata, ya iyayen nasu suna yara 'yan mata 'yan mutsi-mutsi, su za ku turo ku so wai su ne abokan. Ai ko ku kun mana kankanta a rigima bare waɗannan 'yan yaran. Wallahi kun mana kankanta bare waɗannan 'yan yaran, 'yan kuci ku ba mu. Sannan ku kuma 'yan kogo rufe da ku wannan hauragiyar da malamin ku, ku je ku bashi shawara ya ɗebi lauyoyi ya fesin, ku je ku yi fesin shari'ar da za a fara. Wannan shi fi muku akan ku tsaya jiran gawan shanu. Kuna jira wai sai comrade ya ci gwamna sannan ya fito muku da limamin kogo. Ai tunaninku baya tafiya, baya ja, wallahi kun haukace. To in bai ci ba fa sai ai yaya? Sai ku ƙara jiran gawan shanu nan gaba. Kamar yadda na riga na faɗa kuma zan maimaita, wannan calculation din na ƙarya ne. Dama comrade ba tsaye da shi aka yi don ya ci zaɓe ba, an tsaye da shi dama don Abba ya ci gaba. Ko da za a tsaye da comrade da gaske don ya ci zaɓe sai 2031, idan har yanzu wannan ludayinsa na kan dawo, ana ganin an tsaye da shi kamar zai iya kawo, zai iya taɓuka wani abu, to sannan shine za a yi matsayawar gaske lokacin Abba ya tafi sanata, shi kuma comrade a tsaye da shi ya dawo. Saboda haka ku ba Bari mu gaya muku, mu da muke kuka gan mu nan, muna nan muna muku muna wannan bayanan. Ku ne kwakwalwarku take a toshe, ko da yake kun ce ku makafi ne ai. Ba ku ganin kowa, ba ku san kowa ba sai wanda yake naɗa muku wanda ya ga dama, ya cire muku wanda ya ga dama. Ai kun yaudar kanku. Saboda haka kuma mun faɗa mun maimaita akan wannan maganar, ba gudu ba ja da baya. Comrade ba za mu yi shi ba, kuma duk mai son Annabi da gaske ba zai comrade ba. Yan kogo, muna ba ku shawara, ku je ku ba malamin ku shawara ya ɗauki lauyoyi su je su kare shi a kotu. In yayi free, ya fito ya ci gaba da baku karatu irin wanda ya saba baku. In bai free ba, shikenan, a maimaita mai hukuncin da yake jin tsoro, wanda shi ma kuke jin tsoro ka a maimaita. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ku za kuna jiran gawan shanu, wai sai comrade ya zama gwamna sannan ya fito muku da shi. Ai kaga kun yaudar kanku ta ina. To comrade waye ta bai tabbas ɗinku comrade zai zama gwamna? Waye ga muku an tsaye da comrade ma dan ya zama gwamna ne? Comrade zai zo shi zai rigima da Abba, Abba a matsayinsa na gwamna ya rigima da su Barau Jibrin, Ibrin su Barau Jibrin ɗin da guguwar Kwankwasa ma a lokacin Ganduje, guguwar Kwankwasa ma lokacin da aka yi Abba Gida Gida, sanda mutane suka tausaya wa Abba, suka ga cewa an danne shi, an yi inconclusive, 'yan Kano suka ga ya kamata su ƙara dangwala Abba ƙuri'a a 2023, tunda 2019 an yi inconclusive, an danne shi, suka tausaya masa. Wai wasu gani suke kamar tsabar son Kwankwasa da ake yi ne. Na rantsi da Allah, tausayin Abba ne. Yadda aka tausaya Shekarau aka zaɓar a 2003, haka aka tausaya wa Abba 2023, saboda an ga an danne shi, an masa inconclusive. Saboda haka ku a tsammanin ku kurin Kwankwasa kurin duk inda ya kada in Kano haka suke bin, saboda kun ɗau mutane dabbobi, kun ɗau mutane gidadawa. Saboda haka da wannan mu muke gaya muku, hayaniya ba za ta yi ba. In mun yi magana, ku fito ku warware ta a ilmance, ku fito ku warware ta yadda kowa zai gane. Amma wai wani hauragiya ka tura mun wasu yara yan mutsu mutsu ko wani siyan iska a wai su zo social media, wai wani ya ce wai zai zo ya kaza, zai zo ya faɗi. Kai baka da hankali yayi, wala baka da hankali, tsinanne. Ana baka 50,000 ta ni inda ma ka san 50,000 za a baka ta data akan ta kake zagi na, mutsiyaci. Da ka nemi namba na ka kira ni ka ce mun an baka 50,000 ka zage, na rantsa da Allah 200,000 zan tura maka, tsinanne. In mutsiyaci ne kai, ni yanzu da nake magana ba da talaka kai, wallahi ba mutsiyaci ba ne ni irin ka. Ni da za ni abin 50,000, abin 50,000, na rantse maka da Allah, ni yanzu maganar da ban tashi ba in zagi wani, in yi ciwo wani mutunci, na rantse da Allah miliyan 1 ma ta mun kankanta. Amma kai tsinan ne akan naira 50,000. Kuma wallahi ni da kake zagi ban ma komai ba, wai kai kawai saboda kishin Kwankwasa, matsiyaci. In dan unguwanmu ne kai ma, titin hauren wanki ya gagare ku, har yanzu an rasa wanda zai zo yi muku, amma haka yanzu kun makale ku daina ba. Ai ga ƙarshen kunya ke, ƙarshen jin kunya kenan. Saboda haka ni da watakila wallahi inda zaka kira ni ka ce kai ne wane wane, in gano na gane ka, in gano cewa eh, watakila ina da alaka da kai ko ta abokantaka ko ta wani abu, an baka 50,000 ka zage ni, na rantse da Allah in na tura maka 200,000 ko tunaninka ba zan ƙara yi ba. Saboda haka kuma mu da ku mu zuba zagi ku yi, mu kuma za mu fito duk abin da kuka yi na rainin wayo za mu fito mu warware. Ƙaryar banza ce.